Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yan uwa, mu ne muku marhaban da lale zuwa wannan farfajiya ta Alƙur'ani, Mu'assasatu Sheikh Muhammad Rabi'u li tahfiz al-Qur'an fi amin wahid. Kamar da kuke jin sunan wannan makaranta, wannan makaranta ta hadda Alƙur'ani ce wacce Maulanmu Khalifa Sheikh Ishaq Rabi'u ya kafa ta domin hadda Alƙur'ani, hadda Alƙur'ani nan kuma a shekara ɗaya. Wannan makaranta an kafa ta tun kusan shekarar 2017, nan shekara ta 2017, wanda zuwa yau tana da kusan shekara 9 kenan da fara wannan program. Alhamdulillah, duk shekara ana yi wa ɗalibai jarrabawa, suna fara karatu, shekara tana yi, wanda Allah ya ba wa nasara yana samun haddace Alƙur'ani, wanda bai samu ba kuma zai samu iya abin da ya samu. Kusan tsawon shekara 9 nan abin da ake kenan. Mun yaye ɗalibai a wannan wata da ya gabata, yanzu kuma cikin ikon Allah ana ƙoƙarin ɗaukan sababbi wanda su ma muke sa ran Allah ya yarda zuwa baɗi yanzu sun haddace Alƙur'ani, wanda Allah ya ba rabo, da kuma ba su samu ba sun samu abin da suka samu. Akwai ƙa'idoji da dokoki na makaranta wanda kafin wannan dai za mu fara duba akan ita kanta jarrabawar ya take, me ake buƙata. To kamar yadda aka yi ta sanarwa, kamar yadda kuka gani, kamar yadda aka yi ta rubuta ana ta yaɗawa, abubuwan da ake buƙata ga ɗalibi wanda za a yi wa jarrabawa. Na farko, kafin a zo maganar jarrabawar, kai kanka ɗalibin sai an duba ka an gama wani iri ne, ya kake, ya sulukinka yake, ya nutsuwarka, ya shigarka, ya mu'amalarka. A kula da wannan da kyau. Da yawa mutane suna zuwa jarrabawa, mutum yana ganin ai shi ya iya Ƙur'ani, ya iya karanta Ƙur'ani, wani ma ya haddace wani abu, ya zo ya jarraba ma wataƙila bai ga sunansa ba. To ba wai karatu kaɗai ake dubawa, akwai abubuwa da yawa. Nan gida ne na koyar da Alƙur'ani da tarbiyya. Saboda haka duk karatunka, in ka fi kowa karatu a jihar Kano gaba ɗaya, idan ba mu gamsu da tarbiyyarka ba, to ba ma inda za ka ga sunanka. Saboda haka sai an kula da kyau. Muna da ƙa'idoji, muna da dokoki. Kamar yadda kuka sani, wannan abu fi sabilillahi ake yin sa. Wanda ya kafa abin nan gaba ɗaya shekara ɗaya ya gani akan abin nan. An kafa shi a matsayin kamar gwaji ma aka yi shekara ɗaya, bayan an biyo shekara ta biyu ba ma kai ta ƙarshen ta ba, Allah ya karɓe shi. Amma cikin ikon Allah gashi har yanzu ana ci gaba da gudanar da abin nan, wanda kullum ma ci gaba ake gani. Yanzu da yawan ku wani zai ce bara ya zo, bara waccan ya zo, wani ya ce shekara 3 ma yana zuwa, Allah bai sa ya samu ba, amma duk da haka bai sare ba. Saboda haka wannan albarka ce tare da jajircewa da dagewa, kuma ganin an tabbatar an tsaya akan abin da ake. Saboda haka ƙa'idar jarrabawa shine, na farko ka tabbatar ma ka iya karanta Alƙur'ani. Kamar yadda aka sani, nan ba cibiya ce ta koyar da Alƙur'ani ba, cibiya ce ta haddatar da Alƙur'ani. A kula da wannan da kyau. Wannan shine da yawa abin da yake ba wa mutane wasu wasu ya ƙwaƙwalwa ma suke ganin waya za a ce ma za a hadda a shekara ɗaya. Ba zuwa za ka yi a nan a koya maka baƙi, a koya maka fari, a koya ma ja da kore da bulu, sannan ka zo ka sauke. Bayan ka sauke sannan ka zo ka fara hadda, ka haddace Alƙur'ani duka a shekara ɗaya. Tsarin ba haka yake ba. Sai wanda ya iya karanta Alƙur'ani, ta yiwu dama ka sauke ko ka san baƙi matuƙar sani, ba wai ka san baƙi kawai kana iya haɗa baƙi ba. Ka iya karanta Alƙur'ani, duk inda aka buɗo maka za ka karanta shi raurau, ba wai da taka-taka za ka karanta ba. Saboda in ka zo nan ba wanda zai turke ka ya ce zai biya maka karatu, a biya maka ka iya sannan ka haddace, lokacin ba zai isa ba. A kullum ana so ɗalibi ya haddace shafi 3 na Alƙur'ani, kamar takarda ɗaya da rabi kenan. Takarda fejin farko na bayansa da kuma wani. Kullum abin da ake so ka haddace kenan. To a ce yanzu sai an biya maka wannan shafukan guda 3 sannan ka zo ka haddace duka a rana.
To ban san da ƙwaƙwalwar wasu ba, amma dai ba na san abin zai yiwu gaskiya. Saboda haka abin da ake fara kula da shi na farko, ya ka san baƙin Alƙur'anin ma ka iya karanta shi tukunna? Da ka zo gaban malami wanda zai ma jarrabawa, abin da zai fara baka Alƙur'ani, ga wannan karantan kawai yana sauraron ka. Daga yadda kake karantawa da haka zai gane cewa eh, wannan ya san baki. A kasa maka Alƙur'ani kamar gida uku, a buɗo ma izu 20 ɗin farko ka karanta a ciki, izu 20 ɗin tsakiya ka karanta a ciki, izu 20 ɗin ƙarshe shi ma ka karanta. Wannan shine kamar matakin farko. In aka samu duk ka iya karanta ko ina a nan, to sannan kuma sai a buɗo ma wani wajen a ce wannan je ka haddace. Shi kuma abin da ake buƙata a ga saurin da kaifin haddata ka. An baka shafi misali yanzu ƙarfe 8, an ce je ka haddace nan. Malami zai rubuta lokacin da ya baka da shafin da ya baka da ayar da komai. Ka tafi kai ta fafatawa. Lokacin da ka dawo ka ce ka haddace, abin da malami zai fara dubawa ƙarfe nawa yanzu? Ƙarfe 8 na bashi karatu, gashi ya da 8:30. Haka a minti 30 ka haddace kenan. Sai ya zauna ya saurari hadda kuma. In haddan nan taka ta yiwu, ya ji hadda ce raurau, ba ɓata, ba kuskunda, ba haɗiye miyau, ba komai, sai sake baka wani shafi. Haka zai maka har sau uku. In ya gama sau ukun nan, abin da muke so mu gane gaba ɗaya shafi ukun nan a awa nawa ko a minti nawa ka haddace. In a farko wannan ka yi minti 30, ta yiwu shafin biyu ya ɗan yi tsauri, kai minti 40, wataƙila na uku ya ma ɗan fuwala kai awa 1. To duk sai a haɗa lokacin gaba ɗaya. Sai a ga da wannan minti 30 da wannan minti 40 da wannan awa 1 gaba ɗaya minti nawa aka samu ko awa nawa. In dai ya kai adadin lokacin da muke so, to muna sa ran wannan ɗalibin Allah yadda zai iya cin wannan jarabawa. A kullum a makaranta muna da kamar awa 9 daga safiya zuwa yamma. A awa 9 nan kusan awa 7 a ciki duka na karatu. Awa 2 shine sallah da break da ɗan ragowar abubuwa. Wannan awa 7 ana buƙatar a ce duk awa 2 ɗalibi ya iya haddace shafi uku, shafi ɗaya. Awa 4 shafi 2, awa 6 shafi 3. Ka haddace shafi ukun da ake buƙata a cikin makaranta kenan. Wannan ragowar awa 1 ta ce kamar lokacin muraja'a. Saboda haka tun daga wannan jarrabawa da aka yi maka, an ga ka ba da shafi ɗaya minti 30, wannan awa 1, wannan minti 40, an haɗa, ana sa ran wannan shafi ukun za ka iya ba da shi a rana. Wannan shine gwajin farko wanda shi ke ba mu hasken kamar in Allah yadda ɗalibi zai iya cin nasara shiga wannan makaranta, kuma Allah yadda zai samu damar haddace Alƙur'ani a shekara ɗaya. Shine matakin da ake fara dubawa. Amma duk kafin a zo wannan, kamar yadda na gaya muku a farko, sai kai kanka an gafa yadda kake. Ba karatun kawai ake zuwa koya nan ba. Akwai wanda da yawa tun kafin a zo yi musu interview ɗin, kafin jarabawa ma suke faɗuwa. A kula da kyau, gidan koyar da tarbiyya ne da Alƙur'ani. Ko ka fi kowa iya karatu, ko ka fi kowa hadda, ka fi kowa kaifin basira, akwai yiwuwar ka iya faɗuwa jarabawa. Wataƙila tun daga zaman ka gaban malamin da za ka yi jarabawa. Wani zai zo da hularsa a gaban goshi, ka tankwashe kafa, ka harɗe kamar kai ne malamin, ka zauna a gaban malami, kana kallon malami ƙar ido da ido. Kaga wannan akwai rashin tarbiyya. Ko kin taho kina tauna cingam, kin taho kin garrabbaɗa abubuwa a fuska, ba kalami mai kyau, an zauna gaban malama ba ina kwana, babu ƙasƙan da kai, babu komai. To tun a nan malami zai rubutu akan sunanka, zai bayani wannan ɗaliba mai hazaƙa ce, tana da hadda, tana da karatu mai kyau, amma ba ta da tarbiyya. Kaga tun a nan ka faɗi. Saboda haka sai an kula da kyau. Duk sanda mutum ya zo interview a duk duniya, ba ma wai nan ba, ba wai abin da yake za a yi interview ɗin akan sa kaɗai ake kula da shi ba. Sai an kula da kai ɗin kanka ya kake. Duk wanda yake zuwa interview gurare da yawa zai ga yadda ake. Kowa za ga in ya shigo abin da ake tambayar sa ma daban. Wani ka zo ka zauna ma za a iya ma shiru. Ka ga mutum ba abin da yake, amma yana gaban ka kawai ya maka shiru. Abin da yake so ya lura a nan kawai shine, wataƙila wani mai gajen haƙuri ne, Zai ce ranka daɗe, kai nake jira fa. Kaga mai gaggawa ne kenan wannan. Ko ya ce ko na je na dawo, sauri yake. Duk abubuwa makamantan wannan wanda sai su rusa ka karasa me dalilin da yasa kai duk wani abu da ake buƙata na nasara kana da shi, amma kuma gashi baka ci. To akwai abubuwa irin wannan. Duk sanda ka zo waje irin wannan sai kai haƙuri. Kamar zaman ku a nan, tun da ka zo ku akwai wanda muka suna ta zirga zirga, sun kasa nutsuwa su samu waje su zauna. Ba waje ka rasa ba kuma ba, amma sai zirga zirga kake. A matsayin ka ne mai hankali, kana shigowa nan ka ga mutane a zaune, in mace ke ga wajen mata kawai zaki je ki zauna, in namiji ne ga wajen maza kawai ka samu ka zauna, ka kame kawai. Da duk motsin ku ana kalla, dukkanin ku nan a cikin jarabawa kuke. Saboda haka sai an lura da kyau. Bayan wannan, abin da ake buƙata tun kafin ka zo jarrabawa, ka sani cewa wannan makaranta ana yin ta ne tun daga ranar Asabar har zuwa ranar Alhamis, tun daga ƙarfe 8 na safe har zuwa ƙarfe 5. Saboda haka in ka san kana da wasu zuruf akwai shagulgulanka da wani Allah ko ba za ka iya katsewa ba ko ba za ka iya haɗa su da wani abun ba, kaga tun farko kan ma ka zo ka shiga cikin wannan tsarin. Domin daidai da minti 1 a cikin awa 9 nan ba za a iya rage maka ba, kwana ɗaya ba za a iya rage maka ba, ba abin da zai ragu a cikin wannan tsarin namu. Akan tsarin nan a kansa muke tsawon shekara 9 nan, kuma bi iznillahi ta'ala ba sauka za mu yi da kai ba. Saboda haka tun kafin a zo jarrabawa, shi yasa muke muku wannan bayani, mutum ya ji ya sani makaranta ta wanda baya zuwa kowace makaranta ce. Nan kawai ake so ka zo tsawon shekara ɗayan nan, wanda shine zai baka damar haddace Alƙur'ani a shekara. Wannan haddar da aka gaya muku a shekara na shafukan nan da ake kamar a lissafe ki. Ko kai yanzu ka ɗau Alƙur'ani ka duba, ka wawware shafi uku, shafi uku, shafi uku nan, kwana 6 a sati, ka cire Juma'a ka ware, za ka gaya baka wata 11 za ka haddace Alƙur'ani. Wannan wata ɗaya da ya rage shi ne za ka samu kai muraja'a izu biyu biyu kullum, ka haddace kuma ka yi muraja'a sa. Saboda haka in ya zama akwai fashin wasu kwanakin, ba za ka cimma wannan abin da ake so ba. To saboda haka babu ta yadda za a ce kana zuwa makaranta a ce kuma wai gashi kana da wani uzuri, ko za ka fita ko za ka zo ka yi ba da karatu ka fita. Ba jami'a ba ce nan. Duk wanda ya shigo tun safe ka shigo ko bakin gate ba a buƙatar ka ci, ballantana ka ce kana da wani uzuri da zai sa ka fita. Saboda haka a kiyaye, duk wanda ya zo ya san zai jarrabawa, tun kafin ka jarraba wannan, in ka san cewa kana da wani uzuri da zai iya sa ka a wata rana ba za ka zo makaranta ba, to baka cancanta nan ba. Ko da kana ganin ka ɓoye yanzu sai ka fara, ko kana ganin tunda da yawa mutum 1000 ne ba lallai a iya ganewa ba ka zo ba. Duk wanda yake nan mun san shi, mun san ajinsa, mun san sunansa. Harkar nan shekara 9 muna ciki, walillahi alhamdu, Allah ya sa ba wanda mu sani a ciki ba. Ba ajin da ba a da lissafinsa, ba ajin da ba a san ƴan ajin ba, ba wanda ba a san motsinsa kuma a makaranta. Saboda haka kada ka wahal da mu, ka wahal da kanka. Ka san kana da uzuri, kuma ka zo ka ce za ka haɗa mana uzurinka da uzurin. Nan makaranta ce wacce ake buƙatar dawam, dawwama ake a shekara ɗayan nan. Ka ba da shekara ɗayan nan gaba ɗaya ga makarantar nan. Kai sallama da iyali da ƴan uwa da kowa, ka ce kai ka tafi sai bayan shekara ɗaya za a ganka. Domin kar ka shiga nan bai gaza a bodin kake ba. Ka zo tun ƙarfe 8, baka tafi ba sai ƙarfe 5, wataƙila kan ka je gida 6 ta yi. In irin yanzu ne da ake magarba da wuri, sai duhu ma sannan za ka shiga gida, ba wanda zai ganka. Lokacin da ka fito ba wanda ya fito, lokacin da ka koma kowa baya ne. Sai da ka bar da bacci ba abin da yake jiran ka gida. Safiya tana yi kuma ka to makaranta, to sai ka shekara ba wanda ya ganka. Sai da ka gwara kai sallama ma da iyali da kowa, a ce kai kawai ka tafi sai bayan shekara ɗaya za a ganka, ka tafi neman Alƙur'ani. Ka kyautata niyyarka, kuma in Allah ya taimake ka zo, Allah zai taimake ka akan wannan kyakkyawan niyyar taka. Sai da haka a taƙaice wannan shine tsarin jarabawa, wanda muna son ku ba mu haɗin kai da nutsuwa. Kamar yadda muka ce kwana 4 za a yi ana jarabawa. Za a yi yau, za a yi gobe Talata, za a yi Laraba, za a yi Alhamis. Kwana 4 nan kullum za mu yi jarrabawa daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 2 na rana. Idan mun gama a nan, akwai ragowar wajenmu can ɗayan far'in namu na Goron Dutse, a nan za a je a ci gaba dai da jarrabawa.
Ma har tsawon kwana 3, ranar Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi, sannan za a gama. Za mu fara jarrabawa yau 22 ga wata, za mu gama 30 ga wata. Ranar 30 ga wata za a kafe sakamako. Wanda ya jarrabawa a nan zai zo ya ga sakamakonsa, sunansa zai iya fitowa a nan, Allah ba shi nasara kenan. Wanda ya a can Goron Dutse, idan an gama jarrabawa a Goron Dutse zai ga sunansa. Idan ke jarrabawa a nan, kai tunanin wai bara ka raba kafa ka koma can ka sake yi, to idan muka ga sunanka ya fito guda biyu, ka duk ka rasa duka gaba ɗaya ke. A kula da wannan da kyau. Wani zai ga bara ya yi nan ya can, duk inda ta faɗi sha. To nan ka san dai akwai listin duk wanda suka jarrabawa gaba ɗaya. Shine amfanin su form ɗin nan da za a bayar, aka cike sunanka da bayananka da komai, kuma za mu shigar da shi kwamfuta. Idan muka je, ko da an gama jarrabawa ne a can gaba ɗaya, duk sunan da muka tafa kwamfuta ya fito sunanka anan, kayi kuma a can, ko ka ci baka ci ba. Kaga tun anan ka zama kha'ini. Ba ɗaya daga cikin qualities da ake nema naka wanda za a ɗauke ka a makaranta. Ka ha'inci kanka, ka ha'inci makaranta kuma. Sai da haka wanda ya jarrabawa anan ya addu'a Allah ya bashi nasara, wanda ya jarrabawa a can ya addu'a Allah ya bashi nasara a can. In ka raba hankalinka kuma za ka rasa duka gaba ɗaya. Saboda haka a kula da kyau. Wannan jarabawa nasara ce. Adadin mutanen da muke so mu ɗauka, mutanen da suke nema ya fi haka. Amma abin da aka sani, komai rabo ne. Wani za a ga shekara ɗaya ne ma a shekara ya samu, wani sai bayan shekarar, wani shekara 2, wani 3, wani 5 ma. Akwai wanda suka gama yanzu wanda ya shekara 5 kenan, a ta biyar ɗin shine Allah ya bashi nasara, shi kuma ya zo ya yi ya tafi. Saboda haka komai rabo ne. Kai iya ƙoƙarinka, kai biyayya, kai duk abin da ake buƙata na makaranta, kuma kai addu'a Allah ya baka nasara. Kafin a fara ba da form, abin da ake buƙata na farko hoto. Muhimmancin hoton nan shine da shi za mu tabbatar kai ne. Da yawa akan samu suna kaga yayi iri ɗaya da sunanka da sunan baban da sunan kakan ma. Wala Allah unguwa ce take rabawa. To an sami yanayin ma da har unguwar ma ta zo ɗaya. Sunan ku ɗaya, sunan baban ku ɗaya, sunan kakan ku ɗaya, sunan unguwar ku ɗaya. To ta za a iya gane waye wannan? Sai da aka hoto shi kaɗai zai bambance. Shi sa hoto yake da muhimmanci. Ba wanda za a yi wa jarabawa sai da hotonka a jikin fom ɗin. Sannan hoton nan shi kansa ba guda ɗaya muke buƙata ba. Hoto ake so na farko ya zama na makaranta ne. Akwai security ma kai. Akwai abin da muke da buƙata na hoton wannan. Amfanin guda biyu shine wannan ɗaya na kan fom ɗinka ne wanda shi zai tabbatar kai ne, kai ne akan wannan hoton. Na biyu, in Allah ya baka nasara, wannan hoton da shi za mu ɗauka mai maka ID card a matsayin ka na ɗalibin makaranta. Hotonka ne a can, shi ne a nan. Saboda haka duk wanda ya ɗau hoto guda biyu haka zai maƙala a jikin fom ɗinsa. Mu kuma za mu cire guda ɗayan, mu maka ɗaya a jikin fom ɗinka. Duk sanda wani ya zo ya ce ai ni ne wane wane wane, wani ma ya zo ya ce ni ne wane wane ku, to shikenan. Kai waye maka jarabawa? Duk inda za a jarabawa akwai namba da sunan malami. Kowa aka bashi fom yanzu zai ga an rubuta namba a jikin fom ɗin. In ka je za ka yi jarabawa za ka duba a jikin bango, ina ne namba kaza da aka ban. In ka duba namban nan, nan za ka je ka zauna. Duk sanda wata matsala ta tashi, kai sai ka faɗi nambar da aka yi ma jarabawa, kai ma ka faɗa. Sai a ɗauko fayil ɗin, sai a duba ga suna duk iri ɗaya, to amma hoto fa, ai ba da za a ce kamar ku ɗaya. In suna ya zo ɗaya da sunan unguwa da komai, to kama hoto ai ba zai zama iri ɗaya ba. To shine muhimmancin hoto, kuma hoton ya zama a nan aka yi shi. Saboda ta yiwu akwai background ɗin da a nan mun gani eh mun san shi ne. Sai za a iya yin wani dusu-dusu ya zo ma kamar kota kusan iri ɗaya, a kasa bambancewa ne. To muna so mu kautar da duk wata shubuha da za ta zo da wani zai ce a hotonsa ne ko sunansa ne ko wani abu. Sannan akwai abu na gaba, wasu sukan zuwa su yi wasu jarabawa. Akan zo a wasu jarabawa sai an kafe suna an komai, mutum ya je aji, sai ga kuma ana dawowa ana cewa ai an samu mistake, wallahi sunana ba daidai bane, mistake aka samu. Wannan form ɗin da yawanci kowa da kansa ya cike abinsa, ba cike maka akai ba. Ka fi kowa kuma sanin sunanka. Abinda kuma aka cike a form, in mun tashi kafe sakamakon da suka ci jarabawa, sunan dai da yake kai shi muke kafewa da shi. To ta za a yi kuskure? To abin da muka gano shine wasu suna zuwa su yi wasu jarabawa. To ka sani ko ki sani, shi ma duk sanda aka samu wannan matsalar, an gane ba kai ka zo kai jarabawa ba, wani ne ya zo yi, to wannan shi ma ka rasa jarabawa ka.
Ko da ka zo ka fara karatu ne, ka tare a aji, an zo an fara karatu, ka zo da matsala, aka gano cewa ba sunanka ba ne wannan, to ka tabbatar ba jarabawa ka bace. Domin bayan an yi jarabawa, an tabbatar da wanda suke nasara, babu wanda za a ba admission letter sai ka zo da wani abu da zai tabbatar da cewa gashi wannan sunanka ne. Akwai takarda ta haihuwa, akwai abubuwa da yawa da su tabbatar, ID card, national ID card ko voters card ko duk wani abu shaida da zai tabbatar da cewa sunanka ne a nan, saboda kan ma mu sake samun matsala irin wannan. Saboda haka a taƙaice wannan su ne kusan dokoki da ƙa'idoji na jarrabawa. Babban abin da ba ma so shine zirga-zirga a makaranta. Duk sanda ka zo aka baka fom, ka je wajen malami ya ma jarrabawa ta farko ta Alƙur'ani, ya baka hadda, to za ka samu waje ne ka keɓe. Shi sa aka yi shimfiɗu a nan da sama. Mata zai zama gaba ɗaya suna saman nan, maza suna ƙasa. An baka hadda, ka samu waje ka zauna ka yi haddarka, ka yi ka gama, ka ba wa malami. Saboda zirga-zirgar ka a nan da komai duk ana kula, ana ganin yadda kake shiga da ficenka da komai, kamar yadda na ga muku a farko. Wannan kuma saɓa dokan makaranta a wannan zai iya saka ko da sunanka ya fito kuma ka ga babu, saboda an same ka da saɓa wasu dokoki na makaranta. Saboda haka sai an kiyaye, sai an san yadda za a zauna gaban malami, da za a yi magana da malami, da za a yi magana da malama, da za ka karɓi umarni daga wajen malami ko malama. Duka wani abubuwa ne na lura. Ba karatun kaɗai ake so a gani ba, ana so a ga tarbiyyarka don mu san da wa za mu zauna. Za mu zauna da ku ne tsawon shekara ɗaya. Sai da ka duk da aka zauna da shekara ɗaya, kamata ka san wane ne, meye ɗabi'arsa, meye halinsa, meye komai nasa, don ka san ta ina za ka ɗora shi. Sai da haka mune muku fatan alkhairi. Allah ya ba mu nasara baki ɗaya. Allah ya sa da muka fara wannan interview yau ɗin nan mu gama ta lafiya, cikin nasara, cikin aminci. Allah ya amintar da mu, ya amintar da ku baki ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.